Fa har yanzu ana can ana babbar garaɓasa a ƙasar Italy domin ana sai da manyan-manyan gidaje 1 €1. Kamar muke gani kai tsaye daga CNN, the sale of its empty homes for €1 only. Magana da nake gaya muku fa, euro 1 fa 1,100 da naira 50 ne. Wannan labarin yanzu duk inda ka zagaya akan shi ake tattaunawa. Mutane da yawa suna zuwa suna siyan waɗannan gidajen. Bara ku ga misali.
You're not gonna believe this, but I just bought this house over my shoulder for $1.16. And ultimately, why are they selling these properties so damn cheap in Italy?
Abu ɗaya da ya kamata ku sani shine ba wai can ƙungurmin ƙauye bane ake siyarwa a wannan euro 1 ɗin. Kuma sannan akwai sharuɗa da kuma hanyoyin da zaka bi kafin a baka wannan gida a euro 1 ɗaya. Ku biyo ni a hankali zan gaya muku, amma kafin nan ba na gaya muku dalilin da yasa ake sayar da waɗannan gidajen a euro 1 ɗaya. Babban dalilin da yasa ake so a sayar da wannan gidajen shine kun san yanzu Turai ana fama da rashin jama'a. Population ɗin su raguwa ke, da haka dole dole suna neman jama'a su zo su zauna a cikin garin su. To hakan ne yasa akwai garuruwan da babu mutane a cikin sauran mutanen da suka saura sun ce ba su zama su kaɗai ba, sun koma cikin birni. Akwai garin da zaka shiga zaka ga kamar gidaje kamar haka, babu komai a cikin shi, kowa ya fice. Babban abin mamakin shine ba waje ɗaya bane ke sayar da wannan gidajen kamar yadda kuke gani, wajaje ne daban-daban a ƙasar Italy. Ɗan daga cikin wajajen da ke sayar da wannan gidajen ne akwai Mussomeli, Augusta, Peter Armenia da sauransu. Kuma kaɗan daga cikin dokokin da ya kamata ka bi idan kana so a baka waɗannan gidaje a 1 euro. Na farko, shekara 18, sannan ka nuna musu plan ɗin da kake so ka yi wajen ka gyara waɗannan gidajen. Sannan ku tabbatar da cewa gaskiya kake zaka gyara waɗannan gidajen. Sannan kuma ka ba su 1 euro ɗinsu a hannu. Sannan kuma ya zama maka wajibi ka gyara wannan gida a tsakanin shekara 1 zuwa shekara 3. Wannan ba ƙaramar sana'a bace ga duk mai niyya.